Masha Allah. Allah ya ƙara mana gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shugabanninmu Maulana Al-Khalifa da sauran jagorori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tun daga zuciya, wallahi magana a wannan wajen yana ma irin mu wahala ƙwarai da gaske. Domin a sanin wani abu da makamin masu wajen. Kuma za mu ga kaman sun faku ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana da yadda yake gudanar da lamuransa a cikin halittarsa. Mu ya kamata in muka zo wannan waje kullum mu zama kamar yadda mawaƙi yake cewa wa lazimin sumta illa in su'ilta wa kulla ilman indi. Suna cewa wa kullum jahli mustatira, amma ni mustatira na yana mun wahala, sai dai ce muttasifa. Wannan waje babban waje ne. Allah ya ƙara ma ma'abuta wannan wajen yarda, Allah ya ƙara masu ɗaukaka a cikin hadarat ɗinsa subhanahu wa ta'ala, a cikin malakut ɗinsa, a cikin makamat na guyub wanda ba su da iyaka. Wa anna ila rabbikal muntaha. Allah ya ƙara yarda. Ba ni da abin da zan faɗa, amma in ya zama dole a ce wani abu, sai in ce wa ɗan uwa a ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ci gaba da godiya, kuma godiya a aikace. Irin godiyan da Allah ya yi wa iyalan Annabi Dawud da umarni da yi i'malu ala Dawud da shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. A mu ci gaba da godiya a aikace. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka cikin masu yawaita zikiri, cikin masu yawaita zikiri, don kowa dai ya sani lallai in an ce masu yawaita zikiri za a yi adalci. To ido dai bai ga fiye da ku ba. Shi zikirin nan bayyanannen abu ne. Yawaita la ilaha illallah, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yawaita karatun Alqur'ani mai tsarki. Saboda yawan zikiri har an mai da zikirin ma farilla akan kawuna, har ya zama farali akan kai, dolen ka ya zama maka dole ka yi shi, ba ka da manduha. Shi kuma wannan masana ilimin wato a ilmun nafs suna da wata ƙa'ida ta cewa bawa abin da yake yoyun masa bistimrar shine abin da ya ɗauka ya tilasta wa kansa yi, wato ya zama ba yana jin cewa abin ko ban yi ba komai. Duk abin da shi yasa ake cewa in ka zama kana da tsari na kullum ka tashi kana da tsarin abin da za ka yi, ko ka ga baka samu ka yi ba, ka yi gobe ma ka yi, jibi ma ka yi, in Allah yadda za ka yi, kuma za ka samu ranan da kake tabbatar da wannan abin da ka rubuta za ka yi din, ka fi yin nasara akan ranan da baka rubuta ba. Saboda yan uwa, mu gode wa Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu cikin ma'abuta zikiri, waɗanda Allah ya kira da umarni kuka aikata wannan umarni, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu. Kaman dai a ce ku yi lazimi, kaman dai a ce ku yi lazimi, wa sabbihuhu bukratan wa asila. Wannan ba karamar ni'ima bace da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu. Kar mu damu da masu faɗin a'a wai da wani zikiri na bid'a da kuma zikirin da ba na bid'a ba. Sai dai gaskiya ne, idan ya zama wasu abubuwa sun haɗu da zikiri da Allah baya so, to waɗannan abubuwan sun zama bid'a, amma ba dai ambatan Allah ya zama bid'a ba. Ambatan Allah la ilaha illallah Bayan da za a iya zama biɗa, sai dai zai yiwu wasu abubuwa su kewaye bi'ar da aka yi zikirin, sai wannan abubuwan su zama biɗa. Shi kuma yadda malamai suke yi, ba cewa suke yi a hana zikirin ba, a'a, sai su tsame bid'an daga cikin zikirin, su bar zikirin a ci gaba da yin shi. Kuma idan dai ma'abocin la ilaha illallah, la ilaha illallah zai zama zikirinsa zikirin biɗa ne, wanda zai zo kuma cikin sallah, cikin sallah yana sallah, yana addu'a, yana larabci, yana addu'a, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza da larabci, wanda ba wani hadisi wanda ya zo da wannan lafuzzan. Kila ma da addu'an da in an sauke alqur'ani ne za a yi du'a'ul khatmi a cikin sallah, shi kuma nashi bai zama biɗa ba. Wannan mu'adala tana da wahalan fahimta. Shi ba larabci yake yi, maganganu ne da shi ya tsara ko malaminsa ya tsara. Kai kuma da kake la ilaha illallah afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha wa afdaliha inda malikikum wa arfa'iha li darajatikum wa khairin lakum min an tunfiqu adh-dhahaba wa min infaqi adh-dhahabi wal warqi wa khairun lakum min an tulqu aw talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala qala dhikrullah dhikrullah, ambatan Allah. Wannan ambatan Allah kuma kamar yadda muka sani, fa'alam annahu la ilaha illallah, a shine zikirin Allah mafi girma da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga ba yadda za a yi wani kuma ya zo ya ce maka a'a, shi wanda yake yi larabcin da ya shirya wanda malamin sa kila ya tsara, ba yadda za ka yi ka sami isnadin shi ya wuce mutane kila 5, 6, 7, 8, 9, 10, ba yanda za a yi kai zamanin as-salafu salihu balle ya isa zamanin sahabbai. Ka ce kuma ya ce kuma wannan zikirin, wannan abin da yake zikiri ne wanda mun sani dai cikin sallah dai ba a abin da ba zikiri ba, ko ya ce wannan zikiri ne kuma ya yarda da shi. Amma la ilaha illallah, la ilaha illallah da zaka zauna kana yi, la ilaha illallah ba kuma wai ai takhfi'anka akan shi. In an magana sai a ce a kayi yayi yawa ne, ya wuce ka'ida. Alhali kuma zikran kathiran Allah ya ce ko. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana a hadisin Ummu Hani, illa man qala mithla zalika aw zada alaihi. Sai zada alaihi ya buɗe ƙofa, duk adadin da zaka yi yana nan cikin zada alaihi, ko duk adadin da zaka yi wanda zaka iya, in dai cikin ambaton Allah ne, to ya shiga cikin au zada alaihi, ƙari akan wannan adadin. Saboda uwa, wallahi gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah da Allah subhanahu wa ta'ala a irin wannan zamanin mai wahala, zamanin da kamar yadda muka faɗi a taro ɗazu da safe, tauhidi, imani da samuwan Allah ma wal iyadu billah, haqiqatul haqa'iq yana zama cikin garari, ilhadi yana yaɗuwa cikin masu tasowa saboda nisa da fitra. Allah ya zaɓe ka cikin ma'abuta la ilaha illallah bayan kyautata farilla, har kana ƙarawa da nafilfilin da suka zama maka farilla. To wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. In ana da kyau a ƙara da wanka, to balle ma waɗanda suke wankan daidaninsu ne, a gidansu aka same shi. Kullum ina faɗi, duk in ka ga malami, duk in ka ga malami, in ka ce wane ne malaminsa, idan malaminsa ba Shehu wane ba Tijjani ba ne, to malamin malaminsa Shehu wane ba Tijjani ne. Ko wasu sukan yanke sai su ce su za su je Makka ko Madina su ɗauki ilimi, Allah sarki, sun makara, sun makara. Ai in ka je Makka ko Madina kai karatu, sai dai malaman ba su gaya maka ba, amma duk wani malami da yake Madina in ya faɗa maka malaminsa da malamin malaminsa da malamin malamin malaminsa, idan babu Alfa Hashim Attijani a ciki, to akwai alaman tambaya a karatunsa. Idan ba Alfa Hashim a cikin silsilansa na ilimi, bai karantar da malaminsa ko malamin malaminsa ba, to akwai alaman tambaya a karatunsa. Don wahala ka sami wannan malamin. To saboda haka ga malamai sufaye kuma wanda suka ɓoye kansu, ko ɓuyan rajulun mu'minun min ali fir'auna. Amma dai wannan ba wai mutanen Fir'auna ba ne, musulmai ne mu'minai, illa dai mutanen Najdu ne, amma musulmai ne, muna musu kyakkyawan zato. Amma saboda halin da suka sami kansu, irin su Muhammadu Amin Ash-Shanqiti, ko sananne ne da almajiran ilimi sun san shi, sun san tafsirin shi Adwaul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ko a ɗaya ne daga cikin ku 'yan ɗariƙa, ire-irensu kuma suna nan manya-manyan malamai, wanda wani shekaran jiya yake faɗa mana, ya ce ya je a haram ana wani karatu, sai yana karatu sai a cikin haram sai ya ce salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk sigan da kai da ita ko bata zo a cikin nassin hadisi ba, in ka yi amfani da lafuzza ingantattu ta yi. Da ya faɗi wannan sai ga almajirai suka ne, sai ce wannan a wajen sufaye kenan, amma mu a wajen mu kaza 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 ba za a yi ba sai da lafazin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan maganan ma fa don ba a yi sabr ba ne. Amma ga sifatu salatin nabiyyi nan a shef ɗin kowa, ga yanan a gidan kowa. Babban malamin hadisi Nasiruddin Al-Albani ya nakalci magana mai tsawo akan yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kowace siga, kai har da muƙarana ma tsakanin hadisin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala, watan salatin kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi ghafiluna, wanda ya kawo kissan malaman Shafi'iyya masu cewa idan kai rantsuwa da saki ba za ka yi salati mafificin salati, to ba abin da watan saki ya tabbata in ba ka yi salati mafificin salati ba, to ba salatin da zai barrantar da rantsuwanka sai ka yi wannan salatin. A wajensu shine kadai mafificin salati, kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi ba. Yace al-Imam an-Nawawi ya ce bai yadda ba da wannan magana, duk da Shafi'i ne shi ma ba Shafi'i ne, saboda ai ga as-salatul Ibrahimiyya nan ita ta zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya magana, sai ya koma ya ce kuma malamai suka yi ta'aqqubin sa, suka bibiye shi, suka warware hujjojinsa, suka ce idan fifikon da yake magana cewa salatul Ibrahimiyya ta fi wannan salatin na malaman Shafi'iyya, in yana maganan cikin riwaya ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan tafi wannan, ya ce to ba hujja, dan ba hadisin da ya ce wannan salatin ita tafi kowace. Ya ce idan kuma a ma'ana ne, ma'anan abin da ke cikin wannan salatin da ma'anan abin da ke cikin wancan salatin, to wannan kuma bayyananne ne, kullama zakarahu zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafiluna, ma'anonin da ta kunsa na girma da jinjina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a magana. Wannan fa yana nan fa a cikin littafin fa Nasiruddin al-Albani ana karanta. To saboda haka uwa, da malamin nan yayi wannan maganan, shi wanda yayi masa tambayan shi yake ba mu labari. Ya ce sai na ji maganan wani iri, gashi ya faɗa amma sai ya sauri ya canza. Ya ce sai na bi shi bayan ya tashi karatu, sai na ce akramakallah, na ji kayi wata magana, amma kuma ga abin da ka faɗa bayan kayi magana. Sai ya ce ya wawwaiga ya ga babu mai bin su, su biyu ne. Sai ya ce wallahi ni ɗan ɗariƙa ne, ina zaton ya ce ta Shaziliya, asali na mutumin Jazair ne. Ya ce amma ina ɓoye ɗariƙa na don in ci abinci. Ya ce a ƙasan nan idan na faɗi wannan maganan ga ta gaskiya ce, ya ce sai in rasa abinci. To Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya faɗa mana kisoshinsa da dama, Daga cikin malaman Hijaz wanda suka yi masa irin wannan i'tirafi. To amma dai yanzu wannan abin ma yayi sauƙi, alhamdulillah. Malamai suna nan suna baza ilimi, suna karantar da ilimi, tsangwaman yayi matuƙar raguwa. Suna kayan uwa, abin da nake so in ce, zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya albarkanta da wannan ya zama masu aikin dare da rana, suna cikin babban ni'ima. Amma su ƙara da wanka. Menene wanka? Kara hujjan abin da suke yi. Domin idan ba ka da hujja, wata shine ilimi, shine ilimi. Kar ai wasa da ilimi. Zawuyoyinmu a asalinsu makarantun ilimi ne, makarantun ilimi ne, makarantun jami'o'i ne, ba wai ƙananan makarantu ba, jami'o'i ne na assasa ilimi. Kuma ba wai dole dole in an ce nan jami'ar ilimi ne da shehu wane ya assasa, ai ba sharaɗi ba ne a karantarwar mu na ahlus sunnati wal jama'a sai ɗansa zai zauna a kujeran karantarwa bayan in babu shi. Ko kila wannan karatun shi'a ne, su ne karatunsu sai a wajen alul baiti, ‘ya'yan jinin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu a wajenmu ana gadon sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba ‘ya'yan tsatso ba. Kuma haka muka ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya assasa masu karantarwa a zawiyarsa, bal ba ma karanta har halifancin sama. Amma yanzu muna maganan karantarwa ne, zaka samu wasu su ba ma 'yan mutanen asalin ma Maghrib ba ne, amma saboda cancantansu an aje su a kujeran ilmantarwa a wannan zawiyar. To in zawiyar Abul Abbas radiyallahu anhu, Shekul Islam radiyallahu anhu musamman ya istiqdam din malamai daga Murtaniya su zo su karantar, daga Murtaniya ma su zo su karantar a makarantansa ma'ahadu Sheikh Abdullahi da ya assasa. To aka kawo wasu ma daga Misra daga baya su zo su karantar. Saboda haka ashe shi karantarwa ba sharaɗi ne dole. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa, yana daga cikin sirrin ɗaukakan zawiyan Shehu Balarabe Musa, yanda aka assasa ta akan wannan tsarin. Ba a tsaya sai Shehu Balarabe lokacin da zai assasa zawiyar ya ɗauko malamai mabambanta, kowa ya ba shi kujera, ga aikin da za ka yi kenan. Kuma ko yanzu ka je haka za a ga malamai mabambanta, ba wata alaƙa ta jini, amma su suke riƙe da kujerun karantarwa daban-daban. To abin da ya wajaba a dukkan zawayenmu kenan. Ba sharadi ba ne, ba dole ne sai kowa ya zama malami ba. Su kuma waliyai dukkan almajiransu ‘'ya'yansu ne na sirri, ‘'ya'yansu ne na ma'ana, ‘ya'yansu ne na ruhi. Saboda haka ba su ƙoƙarin keɓe ‘ya'yansu na sul da wani abu daban daga abin da suke ba sauran ‘ya'yansu na ruhi. Saboda haka lallai jagorantar zawiya saboda lamarin iyalin shehu ya zama cikin tsatson shehi, wannan alhairi ne mai girma, saboda kulawa da iyalinsa da wasu abubuwa wanda alwaladu sirru abihi. Amma babu laifi ko kaɗan a assasa kujeru na ilimi. A ce yanzu a cikin wannan zawiyar akwai wata kujera ta karantar da ilimin Alƙur'ani da ƙira'at, sunanta kujeran Shehu Manzo radiyallahu anhu. Ga lokacin da ake yi, ga ranar da ake, a ɗauko wani malami ko ba ɗan Gombe ba ne, ko daga ina, mutanen Yola, aiwa dabaran da suke mana kenan, suka ɗauko malamai daga Mali, daga kaza, suka zo suka zauna cikinsu, suka babbin ilimi. So ba sai sharaɗi in a cikin Gombe akwai wani cikin yan uwa wanda yake da haske a wannan fannin, ko da yana karantarwa a tasa zawiya, yanzu ba laifi ba ne ya zo nan kuma ya ba da ilimi a wannan lokacin. A sami wata kujera, kujerar ilimin hadisi da mustalah ɗinsa, a sami wani malami shi ma a bashi lokaci ko sau ɗaya a sati. Wannan kujeran a sa mata kujeran Shek Modibo Tukur misali radiyallahu anhu. Ga kujeran haka manya-manyan shekunanmu na wannan garin, a duka kowanne akwai wata kujera ta karantarwa da sunansa. A sami wata kujera ta karantar da fiqh tariq, dan da yawa yanzu fiqh tariq din ya zama.
An yi nisa ƙwarai da shi. To kuma za ka yi abu da jahilci? Duk wanda zai abu da jahilci yana kusa da shigar da bakin abubuwa cikin abin, ko yana kusa da fita daga abin, bai san ma cewa ya fita ba. Saboda yan uwa, mu ƙara mai da hankali cikin ilimi. Lokaci? Ikon Allah, ya ma wuce? Subhanallah, subhanallah. To haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara. Muna da wasu uzurruka, muna da wani alkawari yanzu da ake jiran wani abu da ya kamata mu fara ƙarfe 8:30. Ban san lokacin ya tafi ba, ina tafiya a hankali, akwai abu da yawa da ya kamata a faɗa. Amma a taƙaice abin da zan faɗi masa matashiya shine duk abin da ya saba da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu a sunnan sa sananniya, to in ka gani daga wajen mutum in ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka bar masa abin shi, ka bar masa abin shi. Mai yuyuwa ya saba ne da gaske, saboda haka ya wajaba kar ka aikata. Mai yuyuwan bai saba ba, shi yana da hujjansa na aikatawa da kai baka sani ba, to har yanzu dai ka bar masa abinsa, saboda shi za a tambaye sa akan aikin shi ba aikin ka ba, kai za a tambaye ka akan aikin ka ba aikinsa ba. Saboda haka yan uwa, mu riƙe wannan ka'idar, mu rayu a kanta. Mun san sananniyar kisan Al-Izz ibn Abdussalam, ina yawan faɗin ta, ba zan maimaita ba saboda lokaci na maganar ru'ya ɗin nan. Dan haka mu riƙe wannan ka'idan. A Ibn Arabi Al-Hatimi, Al-Shaykh Al-Akbar, yana faɗin: la taqtadu billadhi zalat shari'atuhu anhu walau jaa bil anba anillahi, walau jaa bil anba anillahi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.